Mai sauraro, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Kaka Fulani take cewa samun guri ɓarawo da sallama. Idan ba samun guri ba da iskanci a ƙauye, abin da ke ci kenan. Naga sai malam yayi da gaske kuke samun dawarma. Kausa ce ta yi mata wani kallo, ni dai ban sa da ke ba, ballantana ki zagar mun mahaifi. Abinci ne ban ji daɗin sa ba, tsakanina ne da mamata. Ko na yi da ke ne? Umar ne ya ce, Kausar, menene haka? Sa'ar ki ce? Shiru tai tana jujjuya idonta. Barta Umar, shi uban naka saboda soyayya ai baya yi mata magana. Ka ɗauki son duniya ka ɗora wa fitsararriyar yarinya, ga daɗi kuna ci gaba, babban gida, ga aure ka ɗaura wa yarinya da Umar, duk harkar arziki ka ɗora a kansu. Haba Yahaya, hakan adalci ne? Ai ya kamata ita ma Sumayyan Iro a kawo ta ta ci arzikin. Ba ita ɗaya ta bararraje, ta faɗa tana tsaki. Mamaki ne duk ya kama su, hatta Umaru. Lalle tsohuwan nan kina ɗaura wa kanki cutar da ba za ki taɓa warkewa ba, wato hassada. Mijina dai nawa ne, na ga wacce za ta zo ta yi min shishigi in daka ta, in daka 'yar iska. Yaushe kika fara so yayan nawa? Na ga mama na ba kya son ta. Umar ne ya daka mata tsawa yana faɗin, baki da kunya ne Kausar, ko ba za ki shiru ba? Magana nake miki ba. Miƙewa ta yi ta ce, ki fita shirgi na wallahi, sannan ta bar falon tana masifa. Kaka Fulani ce ta yi wuri-wuri tana kuka, dama duk jikokinta Ahmad take tsoro da Kausar saboda ba sa raga mata. Yanzu Yahaya a gaban ka za ta ci mun mutunci? To daman idan diyar Hajara bata yi haka ba, wace ce za ta yi haka? Ai dole to wallahi da sake, ta faɗa tana ɗaukar abincinta ta yi gaba. Umar ne ya ce, gaskiya mama kuna yi wa Kausar faɗa, fitsarin nan tata ta yi yawa, don Allah ku ga fa. Mama ce ta ce, to ƙarya ta faɗi ne? Ita ma ta tashi ta bar gurin. Umar ne ya ce, amana ce a gare ka baba Kausar, bai kamata kai kana yin shiru ba. Umar kenan, wani abin kana bari yaro yayi magana kai kai shiru. Yanzu ita maganar mahaifiyata daidai ta yi, duba da sanin irin halin Iro. Haka ne kuma baba, to amma zan faɗa mata duk da haka, sannan ka je ka duba me take so, ban san barinta da yunwa, ka sani ai. Kallon baba yayi yana mamakin irin wannan ƙaunar da yake yi wa Kausar. Ƙarasawa yayi sannan ya wuce zuwa ɗakin sa, dan jirgin yamma zai bi, yanzu kuma 10 bata yi ba. Lantana ce ta shigo buzun buzun tana dariya. Iro, fito ga waya na aro maka ita, maza ka ƙara kiran tsohuwa mai haraman zuwa birni tun kan mutanen nan su watso mana kaya. Wayar wace ce wannan Lantana? Kai menene na yi maka zafi da wayar wane ne? Eh malam, ka kira mana, ga mu magunguna nan na riga na karɓo, mu je mu ci rabon mu, sannan mu danna wa shege magani ya mutu kamar dai malam. Yawwa Lantanan Iro, shi yasa nake son ki, ni kaina Allah kaɗai ya san fitinar da zan haɗa. Ya karɓi wayar yana saka lambar yana kira. Halo, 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 ya faɗa ya fi sau uku. Daga can gefe aka ce, Iro ne? Hajiya, Iranki ne. Ya sa kukan ƙarya yana faɗin, don Allah ki taimake ni, ki taimaka min babata, kin ga an kore mu gidanmu, wani mungu ya ce wai nashi ne, yanzu ina zan koma? Bani da kowa, bani da mai sona, kina ke ne kaɗai mahaifiyata. In zo gare ki ki yafe ni dan Allah, ko Yahaya ne mu dawo gurin sani da Lantana. Subhanallahi, Iro garin yaya? To ba komai, ku haɗo kayan ku ku taho birni, idan kun zo tasha ku kira ni, sai a saka matuƙin nan ya zo ya ɗauke ku. Duk girman gidan nan ai ba a ce dan uwanka ba zai samu gurin zama ba. Yauwa Hajiya, na gode, ya faɗa yana dariya mugunta, lokacin wulaƙantan Yahaya ya zo. Lantana sai na maida Yahaya almajiri, sai na saka yarinyar nan Kausar a cikin uku uku. Dawowarta kenan daga makaranta, ko kayanta bata iya cirewa ba, wata kalan yunwa take ji da kasala, ko wanka bata yi ba. Idan ta tuna yau yaya ko kiranta bai yi ba, ta san fushi yake yi da ita. Tashi ta yi ta nufi part ɗinsa, tana shiga ta gan shi da akwati yana ƙoƙarin turawa. Kallon sa ta yi da mamaki, sannan ta ƙarasa tana jan akwatin tana kallon sa. Idonta na fitar da ruwa, kuka kawai take yi. Baka so na, baka son farin ciki na yaya. In da zaka je wallahi ba za ka je gurin Ahmad ba. So kake yi in mutu? So kake wani abu ya same ka? Dan Allah yaya kar ka je. Kausar ya faɗa cikin nutsuwa. Ba gurin Ahmad zan je ba, kin ji? Kuka ta ƙara fashewa da shi za ta fita, hakan ya sa shi saurin jawo ta jikin shi ya shiga kissing ɗinta. Ki yi min afuwa matata, amma wannan ƙaunar taki gare ni ta yi yawa. Kausar, ta yi yawa, don Allah ki rage. Wata rana.
Wata rana zaki iya wayan gari kiga babu ni. Kuka ta ƙara bolin ɗinsa, hakan ya saka shi faɗin, America zan je ni da oga, kuma 3 days dami, calm down. Allah ya tsare min kai a duk inda kake, ta faɗa hawaye na zubowa cikin fuskarta. Dan Allah kina cin abinci, wannan rashin son cin abincin yayi yawa baby na. To ai ni abincin baya min daɗi. Hannunsa ya saka ya shiga goge mata fuskar ya ce, to na yi izini ki sayo abin da kike so, kin ji? Amma direba yana kai ki, kin ji? To yayana, ba ni jakan na tura maka. Haka suka fito har bakin gate sai da ya tafi sannan su baba suka koma. Mama abin duniya ya ishe ta, tunda matan nan ta fita Iro tabbas akwai wata a ƙasa, ai kam akwai ƙura in dai suka dawo gidan nan, dan ta san halin Lantana, ballantana mijin nata da baya tsoron Allah. Ga halin da Ahmad yake ciki, o ni Asma'u, ya Allah ka sassauta mana. Baba ne ke zaune kan dadduba yana lazimi, gaba ɗaya cutar Umar na damunsa, yadda Umar ke ramewa, ya Ubangiji ka duba, ya faɗa yana share hawayensa. Sallamar mahaifiyarsa ce ta katse masa tunani. Au dan albarka, ashe kana nan a zaune, ina ta sallama a rumfar taku. Hajiya da kanki, ai da kin aika na zo, ya faɗa yana barin gurin yana zama a gefe guda. A'a Yahaya, da kayi zaman ka wallahi, shi yasa duk yarana na fi son ka, na fi ƙaunar ka saboda sanin ya kamatan ka. Allah ya maka albarka tare da zuri'a baki ɗaya. Amin Hajiya, na gode. Dama ɗan uwanka ne ya kira ni akan an kore shi a gidansa, ni kuma nace yana da ɗan uwa, ai bai kamata ya tsaya wasu suna wulaƙanta shi ba, shine nace ya shiryo su dawo shi da matarsa, sai a ba su ko ɓangare ɗaya ne, tunda gidan nan yayi mana yawa. Tunda shi Umaru baya nan, to ko yana nan wannan fitsararriyar yarinyar sai ta ce za ta hana, sai kai masa magana ko? Shi dai zumunci wanda ya yanke shi babu shi babu jin ƙamshin aljanna. Ko me Iro yayi maka haƙuri za ka yi, ɗan uwanka ne dai. Shiru baba yayi ba tare da ya ce komai ba, har cikin ransa bai ji daɗi ba, amma duk abin da aka ce zumunci da iyaye sun sa baki to tabbas magana ta ƙare. Babu komai Hajiya, Allah ya kawo su lafiya, zan yi magana da Umaru. To madalla Yahaya, Allah ya albarka, bari ni na je, na gode. Mama ta fito daga nata ɗakin kenan, ta kalli baba hawaye na zuba cikin idonta, ta kalle shi ta zauna kusa da shi. Yanzu babansu shine ka amsa mata? Yanzu haka ya kamata? Ka san Iro, ka san matarsa, kana so su tarwatsa mana gidan nan ne? Asma'u, haƙuri zaki Hajiya, mahaifiyata ce, babu yadda zan yi. Nace a'a, in dai ina neman albarka, ni dai abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri, kin ji? Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Shiru ta yi bata kuma cewa komai ba. Sosai Ahmad ya murmure, duk wani check up an yi masa tsakanin kwana biyun nan, har jini sai da suka ƙara masa, sannan suka gaya masa cewa yana da suga, ya kiyaye abubuwa da yawa, sannan duk wani abin da zai rinƙa ɗaga mishi hankali ya sa ƙwaƙwalwarsa gigicewa ya yi hankali da shi. Salim ya tsaya kai da ƙafa, Allah sarki alheri, ashe Ahmad ya taɓa taimaka masa lokacin da suke uni. Suka wuce zuwa gurin aski sannan ya kai shi shopping kamar yadda mahaifinsa ya umurta. Ahmad ne ya kalli Salim ya ce, na gode sosai Salim, Ubangiji ya biya ku. Murmushi ya ce, wallahi wahala bata yi ba ɗan uwa, kaga yadda ka canza sai rama da baƙi, kuma shi ma na san cikin wasu lokuta zaka warware. Shiru kawai Ahmad ya yi, don in dai maganar prison ce baya iya cewa komai. Ubangiji ya fidda wanda suke ciki wanda ba su da laifi, shine kaɗai lafazinsa. Gobe zaka koma aiki ne ko sai mun dawo daga Naija? Wallahi Salim, ko nan ƙasar aka haife ni na haƙura, na san na haƙura da ƙasar nan, zan koma gaban iyayena in yi musu bauta, in kula da su, in samu aljanna. Murmushi Salim ya ce, ni ma dai mun kusa komawa baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Najima ta je ta ɗauko sannan suka nufi gida. Mommy, I want to sleep please. Najima, bari ki yi wanka to sai ki ci abinci ki kwanta before ya Shek ya zo. Wanka ta yi mata sannan ta shirya ta ta bata abinci, kafin su gama malamin ta ya zo. Wanka ita ma ta yi, tana missing ɗin mijinta, tabbas tabbas ta tabbatar tana son shi yanzu, dan har ƙasan zuciyarta take jin sa. Wayar ta ɗauka ta kira wayar Kausar, bugu biyu aka ɗauka, ƙarawa ta yi a kunnenta tana faɗin, ina ta kiran ki ba kya ɗauka, hope all is well. Afuwan Kausar, muna case na Ahmad sosai, yanzu na gama wallahi, but alhamdulillah komai ya kammala, Ahmad is free yanzu. Kausar ce ta ja tsaki ta ce, good for him. Daman wanda ya ce iyaye abin wulaƙantawa ne tabbas zai ga bala'i. Ni fa bana son ko zuwan sa nan. Kausar, har yanzu baki raba kanki da wannan fitsarin ba kenan? Ahmad fa yayanki ne, sannan ƙanin mijinki. What are you saying? Kin ga yaya, ba za ki gane ba ne, but na tsane shi wallahi wallahi akan mijina I can't. Please keep quiet. Baki da hankali ne? Wato haka kike koma sa'anki ne kike gaya masa wannan kalamin? Kin ga yaya, don't shout at me akan wani banza. Wani dogon numfashi Surayya ta ja, tabbas ta fi kowa sanin halin Kausar. Ita ihu baya mata Baya mata wuya. A hankali Kausar ta ce, "Listen to me please, ba ihu nake miki ba, ina so ki ji a ranki lokacin da ake zagi na ana ambata ta karuwa. Da yaya kike ji? Menene kike ji a ranki? How do you feel it? Me kike kallon mai gaya min haka? Yaya, wallahi I hate duk mai ambatar ki da sunan nan da bana jin daɗi. I feel sad. Ban san me zan ce miki ba, but na san wanda baya son ki to tabbas baya so na. Yaya, kin san yana daga cikin abin da yasa na tsani kawu da farko saboda kalman da ya faɗa miki. To yadda kika ji a lokacin haka mijina da iyayena suka ji a lokacin da kika ambaci kalmar ƙiyayya a tattare da Ahmad. Idan kina son farin cikin mijinki, to tabbas sai kin so na ɗan uwansa." Kalaman kenan, Kausar, ki daina faɗa ko ma me miki, ki handling ɗin abin da kike ji, ba sai kin bayyana ba, kin ji? In har kina son Umar, to tabbas ki so abin da yake so. Shiru Kausar ta yi. Shiru Kausar ta yi. "To yaya, see you later, zan shiga aji." Ta katse wayar saboda ita a duniya kalmar sunan Ahmad ma bata ƙaunarta. Lantana ce ta washe baki ta ce, "Kai matuƙi, wannan babban gida da kake shigowa da mu fa, gidan uban wa zaka kai mu?" Shi dai direba dariya ke yi da ƙauyancin da suke yi. Hon yayi aka zo aka buɗe musu suka shiga. Tabɗi jamban tan uban can, me nake gani haka? Yahaya ke cikin aljannan duniya haka? Amma Allah ya isa. Ya buɗe motar da ƙullin kayan su suka fito. Wannan gida kamar na yankan kai. Sannan ta ja zaninta gurin mai gadi tana yi masa sigina. Kai kyakkyawa, kai kyakkyawa ne fa. Lantana kamar tsohuwar mahaukaciya. Kamar tsohuwar mahaukaciya, duk ƙashin nan duk ya fiffito. Ga ɗan kwali a hannu. Mai gadi ne, almajirin gidan nan ne ya fito ya ce su je ya shiga da su. Tunda suka fara takawa kawu ya hango gidan yana zama mallakinsa. Kai ya sa wani tsalle. Lantana ce ta ce, "Lafiyarka?" Shiru yayi suka ci gaba da tafiya sai da suka isa babban falon sannan suka cire takalman su. Kaka Fulani ce ta ce, "A Iro, har kun ƙaraso ashe." Baba ne ya ce, "Maraban ku." Kawu Iro ne ya zuba gaba ɗaya idonsa kan mama, ya ƙara kallon Lantana, ya ganta kamar mahaukaciya amma mama ta yi fes, ta yi kyau. Kallon ta ya ce, "Asma'u, ke ce haka?" Tsaki mama ta yi ta bi ta ce, "Bi a hankali mana, kada ka faɗo min kai," ta faɗa tana ja da baya. Lantana ce ta zube gaban baba ta ce, "Barkanku da warhaka, ranka ya daɗe." Ba tare da baba ya ɗauka da komai ba ya ce, "Ya hanya?" "Hanya kwan mun sha, sai ga mu ga wani gida. Ai masha Allahu, ai ni gaba ta kai ni cacar nan," ta faɗa tana washe jajayen haƙoranta. Kuka kaka Fulani ce ta ce, "Ku tashi mu je ku ga ɗakin naku, kun zo kun zube kaman almajirai, matsayin ku daidai da matan gidan nan," ta faɗa tana hararar mama. Kausar ce ta yi sallama ta shigo, hancin ta toshe, sannan ta ɗaga kanta ta wada ta gani illa Ira da Lantana. Baba ta kalla za ta yi magana ya nuna mata ta yi shiru. Tsaki ta yi za ta juya, kaka Fulani ta ce, "Ubanki malam kika yi wa tsaki, ba Ira ba." Shi Ira bai ma gane ta ba saboda yadda ya ga ta dawo, wani malulun baƙin ciki ne ya tsaya masa a cikin ransa. "Kausar ce wannan?" ya faɗa bai san ya fito fili ba. Ita ce mai baƙin hali. Gani gani ban zama karuwa ba, gashi nan tun baka mutu ba kaga sakayya ta. Baba ne ya ce, "Kausar, me nace miki?" Gaba ta yi tana faɗin, "Ke kuma tsohuwa za ki ga me nake nufi a lokacin da kika ga ni da idonki. Mama, ki sa air freshener domin hammata ya cika ɗaki da baƙin ƙazamai." Ta yi ficewarta. Kawu Iro ne ya ce, "Wane ne zai shiga tsakanina da ɗiyar 'yar albarka? Menene ya faru haka?" Babu wanda ya tanka masa. Baba da kansa ya ce su je su huta, sannan ya raka su ɗakin da za su huta. Lantana zuciyarta zafi take yi, Kausar ce ta auri Umaru fa. Ai wallahi mai gida sai mun haɗa ta da masifan da za ta gudu da kanta da ƙafafuwanta. Ai wannan gida da Surayya ya dace. Ka aro min waya in kira ta, ita ma ta dawo nan gaskiya. Kaɗa kai kawai yayi sannan ya fita. Yanzu ni ba dama na yi magana yaya, sai a ce fitsara ta sa kuka saboda abubuwan da ya yi mata, amma a ce sun dawo nan da zama. Ni baka so na, komai na faɗa ka ce a'a, ni ɗin banza, ba zan ƙara kiran ka ba, na gode dama. Tarin da ya fara ne ya sa ta saurin faɗin, "Yaya, menene?" Cikin sauƙin sanyin murya ya ce, "Ke ce Kausar, ba kya son duk abin da nake so. Yanzu ya kike so na yi da baba ya nemi alfarma na hana sa? Dan Allah ki dinga haƙuri da yafiyar duniya nawa take. Daga zuwa na kin fara da complain, ya kike so na yi masoyiya?" Ya faɗa sounding so sad. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri dan Allah, ka sha maganin ka?" "Na sha Kausar, kina mun addu'a kin ji baby na, jikina is very weak. Ina son ni ma Yara na Kausar, ki yi addu'a Allah ya bani su please. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.